تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata da'iman wa abadan ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa tara mu da ya sake yi a wannan safiya ta Litinin 20 ga watan Rajab, shekara ta 1435 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 19 ga watan biyar a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kamar da aka saba a irin wannan safiya, muna karanta littafin Alfurqan baina auliya Rahman wa auliya Shaitan na Malam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Abdulsalam Alharrani, wato Malam Ibn Taimiyya. A makon da ya gabata ya fara kawo mana misalai wanda suke nuni akan wasu lamurra ko wasu kalmomi da Allah subhanahu wa ta'ala yake amfani da su a cikin Alkur'ani. Fa'idar a bambance wanda yake da alaƙa da tsantsar halitta kawai da kuma wanda yake da alaƙa da umarnin Allah da shari'arsa, wanda rashin bambance wannan yana cikin abin da ya jawo wato cakuɗin lamari har a kasa gane waliyan Allah da kuma wato maƙiya Allah, a wato waliyan shaitan. Akwai kalmomi da ya fara kawo mana kamar al'irada da al'amru da alƙada da al'iznu da at-tahrimu da alba'thu da al'irsal da al-kalam da alja'al. To waɗannan kowanne ya rabu kashi biyu, akwai alkauni, akwai kuma ash-shar'i, wanda dai alhamdulillah na san an gama fahimtar menene kauni da shar'i ɗin, ba sai an sake kowane lokaci bayanin meye ba. To a ƙarshen darasinmu na makon da ya gabata ya kawo mana misalai ne da suke da alaƙa da irada, irada kauniya da irada shar'iyya. Misalin da za mu tashi a kansa yau shine magana al'amuru, haka ne? A shafi na 140 daidai, a layi na biyu, bayan ya gama faɗin cewa kana mutahharan qad uzhiba anhu rijs bi khilafi man asahu, ko da ya kawo maganar a ayatu tathhir, ya ce faman ata'a amrahu, duk wanda ya da'a ga umarnin Allah, to kana mutahharan, ya zama cikin waɗanda Allah ya tsarkake kenan, ma'ana Allah zai tsarkake shi saboda da'ar da yawa Allah din. Qad uzhiba anhu rijs, Allah ya tafi masa, wato an tafi masa, an ɗauke masa ƙazanta, bi khilafi man asahu, saɓanin wanda ya saba wa Allah, to wannan arrada nafsahu bi an la yutahhar. To za mu tashi inda ke cewa wa amma al'amru, amma kalma ta biyu wato shine al'amru. Al'amru a larabci yana zuwa da ma'anoni guda biyu, wanda a hausance muna fassara su ɗin haka daban-daban. In an ce al'amru yana zuwa da ma'anar umarni, umarni na doka cewa a yi kaza, ai ana ce masa al'amur, ce amara Allahu bi kaza wa kaza, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi kaza wa kaza, cewa Allah ya umarni da kaza. Akwai kuma al'amru ma'ana ta biyu bi ma'ana ash-sha'an, abinda ake nufi da shi shine sha'ani, shine lamari. Shine a Hausa muke fassara na farkon da umarni, na biyun kuma muke ce masa me? Lamari, sha'ani. Yawwa. To nan kowanne na iya zuwa, ko sha'anin ko umarnin. In suka zo a ƙur'ani to sun kasu kashi biyu.
Ko dai ya zama umarni ne kauni ko sha'ani kauni ko umarni a shar'i ko sha'anin shar'i. Da fatan mun gane. To sai ce wa ammal amru faqala fil amri kauni. Allah madauki dangane da wanda yake kauni ne, mana al'amru ne amma kauni, wanda yake da alaka da halitta kawai, ba shi da alaka da umarni na shari'a wanda za a ba da lada akan wanda ya aikata shi, kuma wanda Allah yake so, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Banda wannan abin da ke da alaka kawai da halitta, Allah ya umarci abu kaza ya kasance a matsayin halittarsa. To misalin wannan a cikin Alkur'ani shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce inna ma qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Mu in ji Allah subhanahu wa ta'ala, qawluna li shay'in, faɗin kawai da muke yi wa abu, idza aradnahu, in mun nufi ya samu, an naqula lahu, shine mu ce da abun kun, ka kasance kai abu kaza, fa yakunu, sai wannan abun ya kasance. Kaga wannan menene? Ina lafazin amru a nan? A cikin ayar akwai lafazin amru? Tunda muna ba da misali ne da al'amru ko? Ina lafazin al'amru a cikin ayar? Babu. Amma akwai shi ma'anan dimnan da ya ce an na ƙula lahu. Ƙaulin a nan umarni ne, an na ƙula lahu kun, na ƙula lahu kun, mu ce da shi ya kasance, ai kaga umarni ne. Yau to wannan umarni ne wanda iri? Kauni. Mana duk abin da muke son ya kasance, mana duk abin da Allah subhanahu wata'ala yake so a same shi, ya halicce shi, kawai sai ya ce abin ya kasance, sai abin ya zama. Haka Allah subhanahu wata'ala ya halicce sammai da ƙasa da duk abin da ke ciki. Ba zuwa aka yi aka ɗauko a haɗo da wannan kaza da bangon ina ne sai aka jojjona aka tada abu. Allah Maɗaukaki yana yadda yake, sai ce a samu sama, kawai sai sama ta zama wannan saman da muke gani. Iradarsa ce, abin da ya so ya samu kawai sai ya samu. Wannan ƙarfin iko da ƙarfin mulki kenan. Shi lamarinsa ba wai zuwa za a sai an kwaɓa ƙasa, an yi kaza, an yi kaza, an haɗo da leburori su taimaka. Allah ba buƙatar wani ya taimaka masa. Haka sha'aninsa yake, kawai ya ce abu ya zama sai ya zama. Mun gane abu? Haka busa ran da ya yi wa Annabi Adam cewa ya kasance ɗan adam, kawai ya zama ɗan adam. Har haɗo ƙasa ta kaza da kaza da kaza don a nuna ɗan adam ɗin daga baya ya gane asalinsa ne. Ba wai dole in ba a haɗa ƙasar ba, shi kansa haɗa ƙasar da kun fai kun ɗin ne. Ma'ana ƙasa kaza ta taho, ƙasa kaza ta taho, ƙasa kaza ta taho, aka jona aka haɗu, ba wai da wani abu ba, sai da yake dai Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani cewa ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Wannan ne kawai zai nuna maka da wani aiki, aikin da ya aikata, shi ma ya so ya hakan ne don tunawa ɗan adam cewa ga yadda asalin nasa yake. Amma sauran abubuwa haka Allah maɗauki ya halicce su, ya ce kun fayakun. Allah shi kaɗai shine mai kun fayakun. Ai kuna ji mutane sun ana faɗan kun fayakun. Me ma'anan kun fayakun? Asalin kun ɗin fi'lu amr ne a larabci, fi'ili ne na umarni cewa kasance. An ana magana da abu namiji, namiji guda ɗaya, sai a ce kun fayakun. Shi kuma fa'un da alaƙa da sakamakon ne, ma'ana bayan an bashi wannan umarni to sai ya zama abin da aka ce ya zama. Shi ne ma'anar wannan zance. Idan da mace ne ko abu marar hankali sai a ce kuni, kamar a ce kuni turaban, ya zama ƙasa, sai ya zama ƙasa. A taƙaice dai abin da Allah maɗauki ke faɗa a nan shi ne lamarinsa, in ya so ya halicci abu kawai zai ce wa abin ya kasance ne. In ba ku manta ba, mun taɓa magana a baya akan wannan ta wani ɓangare daban. Malam Ibn Taymiyyah ke mana magana akan cewa abin da ba a halicce shi ba tukuna ana iya magana da shi? Kun manta? Ana iya. Inda ya mana magana akan abu Yana da samuwa iri biyu: wujudun fi dhihni wal ilmi da kuma wujudun fil khariji. Kun manta wannan zancen? Kun manta cewa abu yana, kowane abu da ka gani yana da samuwa guda biyu. Kafin a halicce shi, Allah ya san da shi ko bai san da shi ba? Yawwa. So, domin Allah subhanahu wa ta'ala ba sai da ya yi wannan halittar sannan ya san abubuwan da ya halitta ba. Tun kafin ya halittar ya san za a samu wani. Dukkanmu nan kafin a haifi kowa Allah ya san za a haife shi. Haka ne? Garin da muke ciki, kafin a samu ɗan adam na farko da ya kafa garin, shi ma Allah ya san za a same shi. Zai shekara kaza a tsohon gari, za a dawo sabon gari, za a yi kaza, za a yi kaza, wane ne zama sarki, wane zai mai unguwa, wane zai ka, duk Allah ya san wannan tun kafin a yi. A unguwa kaza za a haifi wane da wane za su tashi, wane zai zama kaza, duk an rubuta. To wannan abun a Allah subhanahu ta'ala a lokacin da zai halicce shi ne zai ce ya kasance, sai ya kasance. Amma dama ya san shi. Da babu shi, ya za a yi masa magana? Kun gane wannan zancen? Ai cewa aka yi innama qauluna li shay'in idza aradnahu, faɗinmu ga wani abu in mun nufe shi da ya kasance. Kaga in mun nufe wa, mu nufi wannan abun da yake an san da shi, an naqula lahu, sai mu ce da shi. To a lokacin za a ce masa din ina yake? Kun fahimci zancen? A lokacin da za a ce masa ya zama din yana ina? Inna ma huwa fi ilmin lahi. Yawwa, a lokacin da Allah zai ce zai wa abin magana, to babu shi a duniya. Amma ma'anan a duniya, a khariji, a wajen abin da muke gani, ba za ka iya nuna shi ba, ba a same shi ba, ba a halicce shi ba. Amma a ilimin Allah yana nan, Allah ya san da shi. Don haka sai shine an naqula lahu, sai mu ce da wannan abun ya kasance. Shine ma'anan wujudun fil ilmi, akwai shi a ilimin Allah, amma kuma babu shi kafin a halicce shi, to babu shi a bayan ƙasa. Ina fata kun gane wannan. Wannan duk me yasa ake faɗin wannan magana? Dan a tabbatar da ilimin Allah cewa kammalalle ne. Ilimin Allah yana da bambanci da ilimin ɗan adam. Ɗan adam sai ya je makaranta an koya masa. Ɗan adam sai ya je gaban wani malami ya koya masa. Ɗan adam sai wani ya gaya masa abin da bai sani ba. Akwai lokacin da bai san wani abu ba sannan aka gaya masa. Ilmun yasbiquhu jahlun, haka ilimin ɗan adam yake. Ilimi ne da sai da aka samu jahilci sannan aka same shi. Amma ilimin Allah fa, ilimin Allah ba sai da aka samu jahilci sannan aka same shi ba, ya san komai tun kafin komai din ya samu. Wannan dole ɗan adam, dole duk musulmi ya bambance wannan irin ilimin daban. Shi yasa har yanzu zaman Allah subhanahu wata'ala, kasancewarsa mahalicci, yaushe ya zama mahalicci? Sunansa na alkhaliqu. Sunansa, ai daga cikin sunan Allah akwai alkhaliqu. To yaushe ya cancanci wannan suna na alkhaliqu? Sai da ya halittar ya zama alkhaliqu, ko tun kafin ya halitta? Tun kafin ya halitta ne. Tun kafin ya halicci abin halitta na farko, dama shine alkhaliqu. Sunayensa kammalallu ne tun kafin ya samu tasirin wannan sunan. Shine Malam At-Tahawi a cikin littafinsa Al-Aqidatu Tahawiyya yake cewa laysa ba'da khalqil khalqi istafada isma al-khaliqi wala bi ihdathihi al-bariyyah istafada isma al-bari. Hakila wanda ya karanta Aqidat Tahawiyya ya san wannan zancen. Ma'ana Allah Maɗaukaki ba bayan halittar halitta ne ya cancanci sunan alkhaliqu ba, ba sai da ya halicci duniya ya zama alkhaliqu ba, a'a, tun kafin ya halicci duniyar shine alkhaliqu. Wala bi ihdathihi albariyata, kuma ba wai sai da ya farar da waɗannan halittun a sannan ya cancanci ismal bari, sunan albari ba. Da alkhaliqu da albari duk ma'anarsu ɗaya, shine mahalicci wanda ya ƙirƙiri abu da babu shi. Don haka ilimin Allah da siffofin Allah kammalallun abubuwa ne tun kafin ya halittarsa Allah kammalalle ne. Abin da ake tsoro har ake tabbatarwa Allah wannan shine me? Yin halitta da iko akan halitta Kamala ce ko naƙasu ne? Allah a ce yana da ƙarfin da zai halicci komai, ai kamala ce. To kamalar Allah tana nan tare da shi tun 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 fil azal, ko kuwa sai da ya yi wani aiki sannan ya samu kamalar? Tana nan tun fil azal. To tun da ku tana nan tun fil azal, ashe halittan nan tun da kamala ce, to ba kamala ce da ya same ta bayan ya yi halittar ba, a'a, kamala ce da take tare da shi tuntuni. Kun gane abun? Shine hikimar dama kenan. In ka ce bai san abu ba sai da aka samu abun, to ya samu tawaya ko ka naƙasta iliminsa, ashe akwai lokacin da bai san abu ba sannan ya san shi. To Allah ko ba haka yake ba. Don haka shi yasa duk abin da ya ce ya kasance, to ya san akwai shi fil ilmi, ba fil khariji ba, sai yayi umarni ya kasance fil khariji, sai ya zama fil khariji. Ina jin kun gane yanzu insha Allah. To wannan al'amrun anan amru ne wani iri? Amru ne kauni. Akwai wata ayar da ita Ibn Taymiyyah ya kawo, la'alla da za ta fi, ba sai mun tambaya cewa da lafazin amru a cikin ayar ko babu ba. Wannan kun ga ba lafazin amru. Mu koma suratu Yasin. A surar Yasin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo irin wannan, amma da amrun ya amfani da ita, ba ƙaulu ba. Nan cewa inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. A suratu Yasin ko cewa yi inna ma amruhu, a gani, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To kaga wannan ayar ta fi dacewa da lafazin ko da misalan da Malam Ibn Taymiyyah zai kawo, domin ta ƙunshi lafazin amrun yana nan kurukuru, tare da cewa shi ma al'amru dimni din akwai shi a ƙarshen ayar shi ma, inna ma amruhu ai amrullahi. Nan kuma amrun wani iri ake nufi? Sha'an. Jayyid, ahsantum. Nan amruhu nan sha'aninsa ake nufi, lamarin Allah yadda yake shine idan arada shay'an, in yana nufin wani abu ya samu a duniyan nan, an ya ƙula lahu, sai ya ce wa abun kun, kai abu kaza kasance, ka samu a ganka a bayan ƙasa, sai ya kasance. Kun ga wannan ayar ai ta fi dacewa da misalan da zai kawo a wasu littafan nasa. In ya kawo wannan din yakan kawo wancan, da yake Malam Ibn Taymiyyah yana yawan maimaita abubuwan da yake faɗi, rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. To wannan mun ji alkauni ko? Wa qala ta'ala, har yanzu Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Lamarinmu ba komai bane illa wahidatun, abu ɗaya ne kawai, kalamhin bil basar, kamar kiftawar ido. Lamaha shine tahrikin, wato motsawar da ido zai, shi ake ce mataraf, motsin ido. Yana cikin abu jikin ɗan adam ba abin da ke da sauri irin motsin idonsa, ko banda abin da bai sani ba na saƙon ƙwaƙwalwa wanda ba ganinsa muke ba, saƙon da ake kai wa ƙwaƙwalwa a kowane lokaci, wannan ya fi kowanne gudu. To amma a motsin jiki dai ba wanda ya kai idan ɗan adam saurin motsawa. To abin da Allah maɗauki ke nufi a nan, lamarinsa na duniya ta zauna lafiya ko kuma ya ƙare ta, lamari ne kamar ƙiftawar ido. A zo a yi tashin ƙiyaman nan, kowa a bashi sakamakonsa duk kamar ƙiftawar ido. Ba wani abu ne mai wahala ba a gun Allah. Yadda za ka ƙifta idonka, in dai akwai wahala a ƙifta idonka, to duniya ta ƙare. Ai yaushe ne muke zancen wani bawan Allah jiya ne a faɗakarwa ko Malam Zurara, ko shekaran jiya, Zurara ibn Aufa, daga karanta fa'iza nuqira fin naqur ya tuno Allah subhanahu wa ta'ala wata rana za ta zo zai ba da umarni a busa ƙaho, kowa ya faɗi ya mutu. Wannan abun fa gaba ɗaya kamar ƙiftawar ido ne. Ba wani lamari ne sai an jira mutanen gari kaza sun gama mutuwa sannan a yi umarni daban mutanen wani garin su mutu, mutanen ƙasa kaza su mutu. A'a, mala'ika ne in ya busa ƙahon nan sau ɗaya duk duniya kowa zai faɗi ya mutu. Ba wanda ya isa ya ce ni ba zan mutu yanzu ba. Ku duba ku ga mala'ika Jibril yadda girmansa yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ai girman mala'ika Jibril.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ganin mala'ika Jibril a yadda a haƙiƙaninsa sau biyu, a haƙiƙanin halittarsa. Ya ce ganin da ya masa, ya gan shi da fiffike fiffike ya kai 600. Kowanne fiffike ɗaya na mala'ika Jibril ya rufe duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta. Guda ɗaya ya fi ƙarfin duniya. Shi yasa kun ga mai abin mamaki, lokacin da aka ce a halakar da mutanen wata ƙasa masu yin luwatsi, namiji ya nemi namiji, wannan ƙazantar wanda dabbobi ma ba sa yi, sai dabbantaka ta ƙwaƙwalwar ɗan adam da ta samar da shi. Idan nutsa fuka-fuki ɗaya mala'ika Jibril ya yi, ya ɓuɓɓugo ƙasar daga ƙasa inda take, kamar a sa cebur, in kana so ka kwaso wata ƙasa daga wani, ai za ka caka cebur ɗin sai ka nutsa shi a ƙasa ko sai ka kwaso ƙasar. To haka aka yi wa ƙasar gaba ɗaya mutanen da suke wannan abun, aka caka, ya sa hannunsa ya nutsu ya shiga cikin ƙasa ko ɗaya daga cikin fuka-fukansa, aka ɗago ƙasar gaba ɗaya aka yi haka aka kifa ta, kowa ya ƙare, shikenan fitina ta mutu. To zu mai yin wannan wane ne zai wahal da shi akan ya halakar da mutane? Zaka fitina ɗan adam da bijire wanda yake wa dokokin Allah, Allah ne ke masa haƙuri ya ƙyale shi. Lamarin Allah kamar lamhin bil basar yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. To wannan al'amurin shi ma wani iri ne? Kauni ne. Wa qala ta'ala, Allah madauki kuma ya ce, ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi. Ataha amruna, lamarinmu ko umarninmu zai zo mata, laylan aw naharan, cikin dare ko cikin wuni, faja'alnaha hasida, sai mu sanya ta girbabbiya, kamar abin da aka girbe shi. Ka allam tagna bil amsi, ka allam takun, kamar bata taɓa samuwa ba. In Allah ya so halaka wuri, haka za a umarci wannan wuri ya halaka, sai kaga kamar dama ba a taɓa yinsa ba. Shine ma'anan ka allam tagna bil amsi. Almaghani, jam'in wannan kalma tagna, asalin almaghani ne, wahiduha maghna, maghna bi ma'ana manzil, ma'ana ka'allam takun mawjudatan, ka'allam takun a makanan wujida ala wajhi al-ardi sabiqan. Shine ma'ana kaman wurin ba a taba samun sa ba. In Allah madauki ya so halaka abu, to haka zai ba da umarni, sai umarnin nasa ya zo ko cikin dare ko cikin wuni, sai ya sanya shi girbabbe, babu shi, an shafe shi, an tumbuke shi, an yi uprooting ɗinsa kwata-kwata, ba kaman ba a taɓa samun sa ba a tarihi. Allah ya sare mana al'amura. Wallahi Allah yana da haƙuri a yadda muke botsarewa dokokinsa. In ya so lokaci guda gaba ɗaya duk mun ƙare, amma da yake ya yi wa manzansa alƙawari sallallahu alaihi wasallam cewa ba zai halaka wannan al'ummar da irin wannan azabar ta gaba ɗaya duk a halaka ku ba, a'a zai bar ku da wani abu, fitina da ta zama tsakaninku, ku ta yaƙar juna, ai ta fitinar juna da yaƙe-yaƙe har tashin alƙiyama. Wannan sai ran da Allah maɗauki ya so ya dakatar da shi. Muna fata Allah maɗauki ya dakatar mana. Sai ce wa ammal amru dini, wancan mun ji misalan alkauni, to sai addini, ma'ana al'amru shar'i addini.
Karmakalla, Wasu malamai suna ba mu labari wani wai addu'a yayi, kawai roƙon Allah yayi aka ba shi barin muɗu.
Na'am. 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 Eh, ai mun sha wannan zancen a nan. Ban so kawo shi gaba ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a ya roki Allah madauki wasu abubuwa, Allah ya bashi. A sannan ya roƙe shi kada ba'asu qaumi an yakuna fi ma bainahum. An Allah madauki ce a'a, wannan dai ba za a karɓe shi ba. Ma'ana kada fitinar al'umma ta zama a tsakaninsu, ita ce kawai Allah bai karɓa ba. Amma cewa ya roƙe shi kada a halakar da al'umma irin halakawa baki ɗaya, gaba ɗaya a ce yau ta ƙare, Allah maɗauki sai an karɓi wannan. Ba za a halakar da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin halakar da aka yi wa Adawa da Samudawa ba. Amma cewa a samu tahrishi bainahum, walakin fi tahrishi bainahum, amma sai dai haifar da fitina tsakaninsu, wannan ya tsokani wannan, waɗannan su yaƙi wannan, wannan ƙabila ba ta son wannan, wannan Al'umma ba ta son wannan, wannan firka ta addini ba ta son wannan, ai ta yaƙe-yaƙe. Wannan har tashin alƙiyama wannan yana nan. Shi ne wanda Allah bai karɓa ɗin ba. To mu je al'amru dini. Sai ce faƙala inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana umarni da adalci da kyautatawa da kuma baiwa ma'abuta kusanci, a kyautata musu kenan. Yana hani kuma daga aikata alfasha da mummunan abin da Allah baya so da kuma zalunci. Allah ya nemi muku wa'azi ko kwaye tintintini ko azantu ku daina abin da kuke wanda ba shi da kyau. Wannan inna Allah ya amuru, wani irin umarni ne? Shar'i ne kauni, shar'i ne dini wanda za a ba da lada a kai. Ga yayi umarni da ai adalci, ashe yana son adalci. Yayi umarni da kyautatawa, ashe yana son kyautatawa. Duk abin da yake da alaka da abin da Allah yake so kuma zai ba da lada a kai, to shi ake ce ma shar'i dini. Ai bai da wahala fahimta ko? Mun gane wannan. To sai ce wa qala, har yanzu Allah madauki ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allah ni'ma ya'idukum bih inna Allah kana sami'an basira. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana umarninku ku ba da amanoni zuwa ga masu su. In an baka amana, an baka ajiyar abu, to kada ka cinye wa mutane dukiyarsu. Abinda aka baka da sunan amana ba mallakar ka ba ne, to ka mai da ita ga masu ita. Kai mai aiki ne a wani wuri, akwai amanar al'umma a hannunka, akwai kuɗin al'umma a hannunka, akwai dukiyar al'umma ta hanyar wani abu ko menene ba naka ba, na al'umma ne, to kar ka almubazarantar da shi, kar ka ci sai wanda yake haƙƙinka ne da aka baka a ciki. Ka ba da amanan nan yadda aka baka ita. Wa idza hakamtum bainan nas, in kuma kuna hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli, ku yi hukunci da adalci. Wannan umarnin da Allah bayar ayi kaza ayi kaza, to umarni ne wani iri? Shar'i. Umarni ne shari'a, domin ku akwai lada a kansa, in an saba akwai alhaki. Mun gane? Yawwa. Inna Allah ni'im ma ya'idukum bihi. Allah ɗin nan ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Ma'ana abin da Allah ɗin nan yake muku wa'azi da shi, wallahi ma dalla da shi. A ce ya umarce ku da adalci, ya umarce ku kuma da ba da amana, wannan manya-manyan abubuwa ne. Domin duniya tana zama lafiya ne idan da adalci, ko a hannun waye. Duniya tana lalacewa in babu adalci, ko a hannun waye. Haka lamarin Allah subhanahu wa ta'ala yake. In dai babu adalci to ba zama lafiya. In ku ana son zaman lafiya to a samu adalci ta kowane ɓangare. Shi yasa ya ba da wannan umarni, shi yasa zai zama wa'azin da yake mana to madalla da shi, domin wa'azi ne da zai haifar mana da sakamako mai kyau. To sai kuma yake cewa inna Allah kana sami'an basira, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai ji ne kuma mai gani ne. Wa amma al-idhnu, to yanzu mun gama da al-irada, mun gama da me al'amru, to sai wani lafazin daban shine al-idhnu. Za mu ji a Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala na cewa da izininsa, da izininsa, da izininsa. To izinin wani iri ne? Sai mu duba mu ga abun da ya ce da izininsa. In abin da yake ba da lada a kai ne, sai mu ce to wannan izini ne wani iri? Shar'i. In abin da Allah baya so ne amma ya ce yana aukuwa da izininsa, sai mu ce kauni ne. Shikenan a bambanci. Yau to ga su sai ce wa ammal idhnu faqala fil kauniyyi. Allah subhanahu wa ta'ala dangane da al-idhnul kauni yana cewa lamma dhakara as-sihra, yayin da ya ambaci sihiri ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Su masu sihiri ba su zama masu cutar da wani mutum ɗai ba bihi da shi sihirin illa bi idhnillah, sai da izinin Allah. To izinin nan wanne iri ne? Kauni ne, ma'ana sai da nufin Allah cewa abin ya kasance. Babu wani mai sihiri, ba wani matsafi wanda shi ne ya mallaki ƙarfin yin tsafinsa, in ya so yin tsafin dole sai abin ya yi. Babu, Allah ne ke ba shi dama ya yi. To wannan shine izinin. Amma izini ne wani iri? Izini ne na kauni, haka Allah ya nufa domin me?
Allah baya son hakan, Allah ya haramta, amma kuma tun da shi ne fa sarki mai mulki, ba zai yiwu a cikin halittarsa wani abu ya faru wanda bai san da shi ba, bai ba da dama ya kasance ba. In har wani abu zai auku wanda shi bai ba da dama ba kuma a ce ya auku, ashe kenan akwai wani ubangijin wanda ba shi ba. In dai kana haɗowa da wannan ma'anar, to zaka fahimci wannan mawdu'in yadda ya kamata. Karka ce a to ashe Allah da ya bari ana saba masa an fi ƙarfinsa kenan. A'a, Allah ba wanda ya fi ƙarfinsa. Ba da dama yayi, ya rubuta a lauhil mahfuz cewa za a samu wani zai zama mai tsafi, kuma zai tsafi, za a tsafe wani, za a yi masa sihiri, kuma zai kama shi. Amma baya son abun tunda ya haramta, kuma zai azabtar da mutum domin kafirci ne wannan abu. Mun gane wannan? Ta hukuncin shari'a abun kafirci ne, ta hukuncin yana yiwuwa yana yiwuwa, amma ba zai yiwu ba sai Allah ya bar abun ya faru. Saboda me? Shine sarki, shine mai iko, shine mai ƙarfi. Babu wanda zai farar da wani abu a cikin halittarsa sai da nufinsa, ko da wannan abun ba daidai ba ne. Kun fahimci abun? Yawwa. To sai yake cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Sai ce ai bi mashi'atihi wa qudratihi. To kun ga nan Ibn Taymiyya sai ya so ya bayyana har ya ƙarin bayani. Sauran kun ga bai mana ƙarin bayani ba. Saboda me? Saboda wasu suna da rikicewa masu sihiri, kamar yadda Malam Salih Al-Sheikh kawo mana a ƙasa, ba sai na kawo ba, ya kawo misali sai akwai su masu sihirin, matsafa kenan, sukan kawo wannan ayar kuma sai su fassara izinin da izinin shari'a. Sai su a to ai dama mu Allah ne ya ba mu dama. Ma'ana sai su nuna mutane kamar Allah ne ya yadda da abin da suke yi. Sai su kawo wannan wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Sai su ce to ai dama Allah ne ya ba mu izini. Kai da baka sani sai to ai kaga ya kawo ayar Qur'ani ma da take nuna cewa da izinin Allah yake yi. To izinin Allah wanda iri? Izini a nan izini ne na halittar Allah, ko da Allah bai yadda da abun ba, yadda ma'ana ba baya son abun, to yana cikin abin da ya dai ba da damar ya faru, tunda shi ne mai iko akan komai, ba yadda za a yi wani daga cikin halittarsa ya yi abin da shi ɗin bai so ya faru ba. Mun fahimci abin? Yau amma bai yadda da abin ba, tunda har ya riga ya faɗa cewa me? Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Dan me suka kafirta? Yu'allimuna an-nasa sihra. Ka gani? Wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Maruta wa ma yu'allimani min ahadin illa an hatta yaqula ko innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Kun ga ashe kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta abin, bal ba ma haramtawa ba, ya kira shi kafirci. Tunda ku abun kafirci ne shi yin sihiri wannan da ake haɗawa da aljanu, inda tunda kafirci ne, ya za a yi a ce Allah yana son sa? Ya za a ce Allah ya ba da izinin a yi shi, ma'ana ya yadda a yi? Sai dai mu ce ya ba da izinin abun ya kasance cikin halittarsa. Cikin mene? Cikin halittarsa, min maf'ulatihi laysa min fi'ilhi. A nan dama akwai wani lungu da malaman aƙida suke tattauna a kai da za ka gane abun ka bambance shi. Ba a nasabtawa Allah duk wani abu mummuna da ya faru a cikin halittarsa. Ai mun taɓa magana akan wannan, in ba ku manta ba, ba kuma sau ɗaya ba, cewa Allah subhanahu wa ta'ala la yunsabu ilaihi sharru. Allah ba a dangana masa sharri cikin aikinsa shi da ya aikata, amma akwai sharri a cikin aikin abubuwan da ya halitta. Qul a'udhu bi rabbil falaq min me? Min sharri me? Sharri ma khalaqa. Ba wa min sharri khalqihi ba, amma min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta. Don haka ana samun sharri ne daga abin da Allah ya halicce shi. Ɗan adam yana sharri, shaiɗan yana sharri. Mun fahimci wannan? Amma Allah ba shi aikinsa ne sharri ba. Aikin Allah babu sharri a ciki. Sai dai a cikin abubuwan da ya halitta ana samun masu yin aikata sharri, to yana barin damar abin ya faru Ba dan aikinsa ba ne, aikin waɗannan da suka aikata ne. Amma tun da shi ne sarki, shi ne mai iko, to ba yadda za a yi wani abu ya faru a cikin mulkinsa ba da yaddar a yi ba. Shi to wannan yaddar cewa abin ya samu, a same shi a bayan ƙasa, shi ake nufi da al'iznul kauni. In kuwa yana da alaƙa da ya ba da dama a yi, ya ce a aikata don zai ba da lada a kai, to shi ake ce ma al'iznul shar'i. Insha Allah an fahimci wannan. To Allah ya sa. Ya ce me kuma? Sai Imam Ibn Taymiyyah ne yake ba ƙarin bayani, yake cewa ai bi mashi'atihi wa qudratihi, da nufinsa da ikonsa. Wa illa, in ba haka ba kuwa, fasihru, shi sihiri, lam yubihhu Allahu azza wa jal, Allah bai ba da damar ayi shi ba, bai halatta shi ba. Wa qala fil idhni dini, to waccan ayar ita ce misali na al-idhni al-kauni. Amma a izini na addini, izini na shari'a, ɗaya na biyun kenan, ga misalinsa. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. Ana magana da mushrikai ko akan mushrikai, ko suna da wasu abubuwan tarayya ne, iyayen gida, shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah, wanda suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai ba da izinin a yi shi ba. To kaga wannan izinin wanne ne? Na shari'a ne. Ya ba da izinin a bauta masa shi kaɗai. Wanda ya bauta masa shi kaɗai kuma zai samu me? Zai samu lada. Ashe wannan izini ne na shari'a. Kun fahimci wannan insha Allah, ba rikici. Sannan ya ce me? Sai ce wa ƙala ta'ala, Allah maɗauki ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi. To wannan bi iznihi ita ma wace iri ce? Shar'i ce. Allah ya ce mu mun aiko ka shahidan, kana mai shaida, wa mubashiran, kana mai bushara, wa nadhira, kana mai gargaɗi, wa da'iyan, kuma kana mai da'awa, ila Allah, zuwa ga Allah kake da'awan nan, bi iznihi, da izininsa, ya ba da izinin ka yi haka. Wa qala ta'ala, har yanzu Allah madauki ya ce wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Ba mu aiko wani manzo ba sai dan a yi masa da'a da izinin Allah. To a nan wurin ne Malam Salih Ali Sheikh a ta'aliƙinsa ya yi wani ta'aliki mai kyau, duk da lokaci ba zai isa duk mu bi shi ba, zai nesanta mu daga waɗannan misalan kuma mu shiga wani abu. Amma daga cikin abin da ke cewa, ya ce hadhihi muhtamilatun lin nau'aini. Ya ce mana ne waɗannan ayoyin da Malam Ibn Taymiyyah ya kawo, waɗannan na ƙarshe ƙarshen nan, in ka lura da su za su iya ɗaukar nau'i biyun duka, za su iya ɗaukar kauni, za su iya ɗaukar shar'i, duk in ka fasara kuma zai zama ɗaya. Mun fahimci abin? Gashi zai kawo. Sai ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Wannan ayar, ba mu aiko wani manzo ba sai domin a yi masa da'a da izinin Allah. Sai ce hadhihi tahtamilu an takuna al-kauniyya. Wannan za ta yi ɗaukar, in ka fassara ta da izini kauni ba kai kuskure ba. Wa tahtamilu an takuna shar'iyya. In ka fassara ta ma kuma da cewa izini shar'i, duk ya ɗauka. Mun fahimci wannan? Sai ce ya'ani, abin da ke nufi, al-ayat, waɗannan ayoyi, fihi ma ma'an tasluhu li hadha wa tasluhu li hadha. Wannan ayoyin sun cancanta a fassara su da wannan kauni, sun cancanta a fassara su da shar'i. Yace farrasulu, shi manzo, ta'atuhu shar'un, yin da'a gare shi ai shari'a ne. To ta wannan ɓangaren kaga fa yakunu idnullahi, sai zama izinin da Allah yayi cewa ai masa da'a, huwa shar'i addini, ko shine na shari'a kuma na addini. Wa aidan, kuma har yanzu ta wata fuskar in muka kalli ayar, ar-rasulu yuta'u bi idnillah, manzo ana masa da'a ne da izinin Allah, in Allah ya ba da damar ai. Mun fahimci wannan abin shi ma? Yawwa. A bi iznillahi jalla wa ala alkauni an yuta'a, da izinin Allah na halitta. Allah ke bawa mutum ai izinin ya tashi yayi sallar, ai akwai kauni a ciki, ko ya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da izinin Allah, izinin kauni. Akwai kuma in magana gefen ladan ne, izini shar'i. Insha Allah dai ina sa ran ana ganewa. Ko mun riƙa jarabawa ne, wata ran ta da wani a ce yi bayani.
Ko? To za mu riƙa yi wata insha Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a, ya'ani mimman ata'ahu. Ma'ana ba mu aiko da wani manzo ba illa liyuta'a, sai dan ai masa da'a. Da'ar daga wa ake samunta? Daga wanda yawa da'a, daga bayin Allah, su za su yi wa manzan da'a. Wa takunu ta'atu hadhihi, wannan da'ar ku da za ta zama tana zama ne bi idnillahi, da izinin Allah. Laysa al-abdu huwa alladhi yuti'u min indi nafsihi, ba bawan ne zai yi da'ar daga ƙashin kansa ba, sai Allah ya bashi damar yayi. Tunda dama ayyukan bawa ai sun kasu kashi biyu, akwai na kirki, akwai na banza, kuma duka sai Allah ya bashi dama sannan yayi. Yanzu a cikinmu akwai mai ikon yayi wani abu Allah bai nufa ba, ya ce bari ya tashi ya sallah, Allah bai bashi iko ba, a kaga ba zai ba. Dole duk sallar da muka yi da azumin da muka yi, ko da da'a ce, to akwai shar'i a ciki, akwai kuma dini. Abin da ke da alaka da shar'in shine za a ba mu lada akan abin da muka aikata, amma Allah ya ba mu ƙarfin ma da za mu yi, ya nufi mu ci abinci mu samu ƙarfi a jikinmu har mu iya miƙewa mai sallah. Wannan nufin waye? Nufin waye? Nufin Allah ne. To ta wannan gefen menene? Kauni ne. Ta gefen kuma cewa Allah zai ba mu lada akan abin da muka aikata, shi ne kuma menene? Shar'i ne. To shine abin da ke so ka gano, waɗannan ayoyin dukansu za su iya ɗaukar, ko wasu daga cikinsu musamman na izini ɗin nan, za su iya ɗaukar shar'i, za su iya ɗaukar kauni. To har mu ƙyale dai can wuraren da ya kawo wasu misalan, duk dan ya faɗi maganganu ne da za su ƙara nuna mana wannan abin mu ƙara fahimtarsa. Yace wa qala ta'ala, Allah maɗauki kuma ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idnillah. Abinda kuka yanke min linatin na icen dabino shine lina, aw taraktumuha ko kuma kuka batta, qa'imatan ala usuliha tana tsaye akan tushenta, akan asalinta, to ba ku yi hakan ba illa fa bi idnillah, to duk da izinin Allah ne. Wannan yana magana akan dukiyar Banun Nadir lokacin da za a kore su daga Madina, wanda Allah maɗauki ba mu labari a suratul Hashr. Ko wannan lokacin ai an yayyanke da binai wasu, wasu kuma an basu a tsaye. To wannan abin da aka yi, wasu dabinan aka sare su, wasu kuma aka basu a tsaye, duka bai kasance ba sai da izinin Allah. Mun gane wannan? To wannan izini ne na Allah. In mun lura da umarni ne ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mu'minai su wannan, menene? Shar'i ne. Kuma kasancewar a sari bishiyar ta saru ta faɗo, wannan kuma menene? Kauni ne. Saboda da Allah bai so ba za a iya sararta ta tsaya kyan ba ta faɗi ba, ashe Allah ne nufin ta faɗi. Don haka shi ma wannan zai ɗauki kauni, zai ɗauki shar'i. To amma anan ya kawo shi ne a misalin wanne? Shar'i shi a littafin. Mun gane saboda me? Ba a kauni ba, a misalin shar'i, saboda bi idnillah ai bi amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam cewa su haka. Sannan sai ke cewa wa ammal qada'u. To mun gama da al-idhnu, sai al-qada'u, hukunci, hukuncin Allah. Allah yana hukunci a bayinsa. To shi kansa hukuncin Allah ya kasu kashi biyu. Akwai hukuncin halittar abu ya kasance a same shi, akwai kuma hukunci na shari'a, a yi abu kaza don zai ba da lada a kai, ko kada a yi abu kaza saboda akwai zunubi a kai. To sai ce wa ammal qada'u faqala fil kauniyyi, dangane da alqada'ul kauni, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini. Faqadahunna, faqadahunna bi ma'ana fakhalaqahunna. Mun gane? Kun ga ashe kenan wannan kauni ce ba shar'i ba, cewa Allah sai ya hukunta saman nan ta zama bakwai fi yawmaini, a kwana biyu. Mun fahimci wannan? Ashe kenan me ya faru? Wannan yana zancen halitta ne, yadda Allah ya halicci saman nan gashi. Faqadahunna bi ma'ana fakhalaqahunna sab'a samawatin, ya sanya wannan saman suka zama guda bakwai. Mun gane wannan? Wa qala subhanahu, har yanzu Allah madauki ya ce wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Duk inda kaji an ce kun fayakun, magana ce ta halitta, don haka kauni ce. Mun gane? Wa idza qada amran, in Allah ya hukunta abu, to nan hukuntawa shine me? Shi ma halitta ake nufi. Ya so halittar abu, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa qala fi dini, Dangane da alqada'u dini kuwa, Allah ya hukunta, yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. To nan qada menene ma'anarta? Ba khalaqa ba. Ma'anarta mene? Amara. Ma'anarta amara. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni, Ubangijinka ya yi umarni Allah ta'budu, cewa ku bayi kada ku bauta wa kowa illa iyyahu. To a nan magana take. Za ka iya cewa kusan wannan ayar tana cikin sabubban da yasa Ibn Taymiyyah ya kawo waɗannan misalan da tsawonsu. Menene dalili? Gashi ya biyo baya da magana, yana cewa ai amara, abinda ake nufi da wa qada rabbuka ai amara rabbuka, wa laysa al-muradu bihi qaddara zalika. Ba abinda ake nufi da wannan ayar shine qada rabbuka ai qaddara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, cewa Allah ya kaddara cewa kar ku bauta wa kowa, ba za ku bauta, ai ya kaddara cewa ba za ku bauta wa kowa ba sai shi. Ban sani ko kun gane wannan lungu. Ai mun taɓa magana a baya, masu aƙidar wahdatul wujud, komai Allah ne. Ba mun taɓa magana akan wannan ayar ba yadda suke fassara ta? Irin su Ibnu Arabi cewa suke ai wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya, ai Allah dama ya riga ya kaddara, ya yi hukunci, ya rubuta cewa ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah, don haka duk abin da kuke bautawa ɗin nan Allah ne. Ka ji wata mummuna fassara. To idan ka fassara wannan da wannan shine zaka faɗa wancan lungu. Amma ka fassara wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu ai wa amara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, umarni ne Allah ya bayar cewa kar ku bauta wa kowa sai Allah. Ashe umarni ne shar'i, ba kauni ba. Inda kauni ne, misali Allah ya halicce ku da cewa dukkaninku za ku riƙa yin numfashi. Wannan me? Ai halitta ce, magana ce ta halitta. Duk ɗan adam ba zai rayu ba sai yana numfashin nan. Daga ran da numfashi ya tsaya, to ɗan adam ya mutu. Kun fahimci wannan? To wannan gefen halitta ne. In aka ɗauko wannan irin fassarar aka ce maganar bauta ma, cewa Allah ya kaddara ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah, to shikenan ashe masu bautar gumaka, masu bautar rana da wata da mutane, gashi ai sun bauta. Ba an samu sun bauta ba a waƙi'i, a haƙiƙanin duniya? Ai muna ganin masu bautar gunki suna bautar gunki. To in muka fassara nan da cewa abin da ake nufi Allah ya kaddara rayuwar da za ku yi a duniya daga farkon ta har ƙarshe ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah, dole ne kenan sai a ce a to wannan abun ma da suka bauta masa menene? Ashe Allah suka bauta. Kaga yadda mummunar fassara take jawo wannan aqida ta shigo. Insha Allah kun gane wannan lungun. Wa alaikum salam.
Wannan kalmar nake so a sake fahimci, waƙa ɗin hukuntawa ta kasance ko kuwa kaddarawa ma'ana ce?
Idan hukuntawar ta kasance ne, da ita da kaddara duk ma'ana ɗaya. Amma in qada bi ma'ana amara ne, to wannan ma'anarta daban da wancan. Yawwa, ka gane yanzu? To shine. To mu je, sai yake cewa walaysa al-muradu bihi qaddara dhalika fa innahu qad abada ubida ghayruhu, fa innahu qad ubida. Kusa alaman nan dan kar ka karanta, kar ka ce abada ghayruhu, kai magana za ta yi muni. Fa innahu qad ubida ghayruhu, domin kuwa abinda muke gani a rayuwar dan adam yanzu, ana bautar wani Allah ko ba bautar wani Allah? Ana yi. To idan da cewa aka yi wannan ayar ma'anarta Allah ya yi hukunci, ya kaddara cewa ba za ku bauta wa kowa ba sai Allah, to wannan shine za a kawo wancan mummunar magana cewa ashe duk abin da ake bautawa ya zama Allah. Amma ma'anarta shine Allah ya yi hukunci Allah ta abudu, kada hukuncin anan umarni, ya yanke hukuncin cewa kai ku bayin Allah kada fa ku bauta wa kowa sai Allah. Shi yasa ya zo da sigar umarni, ai da sigar hani, an ya ce la ta'budu, kada ku bauta. Duk inda ku aka ce la taf'alu, to ai shar'i ne, ba maganar kauni a nan wuri. Da fatan mun gane insha Allah. To sai yake cewa kama akhbara fi ghairi mawdi'in, kamar yadda ya ba mu labari a wurare da yawa. To nan sai kawo mana ayoyi da suke tabbatar da cewa ai ku haƙiƙa an samu kafirai sun bauta wa wasu wanda ba Allah ba.
Kamar inda Allah maɗauki ke cewa wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. An samu wannan ko ba a samu ba? Tunda Allah ba mu labari an yi ne. Suna bautawa wani wanda ba Allah ba abin da ba zai cutar da su ba kuma ba zai amfane su ba, kuma suna cewa waɗannan su ne masu cetonmu a wurin Allah. Kun san duk masu bauta ma wani wanda ba Allah ba suna bauta masa ne saboda me? Me yasa masu bautar gunki suke bauta gumaka? Saboda suna yadda da cewa gumakan nan alloli ne, ma'ana kowanne gunki Allah ne mahalicci wanda ya halicci sama da ƙasa. Akwai wani mai bauta wa gunki da yake da aƙidar cewa gunkinsa shi ya halicci samai da ƙasa? Babu. Duk gunkin da wani yake bautawa to bai yadda da cewa wannan gunkin abin bauta ne da, ko in ce bai yadda da cewa rabbu ba ne, bai yadda da rububiyya dangane da shi ba. Shi yasa in an tambaye su wane ne ya halicci sammai da ƙasa, me suke cewa? Sai Allah ne. To me yasa kuke bauta wannan? Sai wallahi ai mutanen kirki ne waɗannan sunayen da kuka ji dama mun sa musu, bayan Allah ne, waliyan Allah ne, salihai ne, sai muke in mun bautawa musu sai su kuma su kai wa Allah bautar, kuma sai su cece mu ran tashin kiyama. Duk mai bautar gunki asalin tunaninsa kenan, ba saboda wai yana zaton cewa gunkin nasa ya halicci sammai da ƙasa ko wani abu ba. Ko su kansu in aka tambaye su kowa ya halicce ku ne, ba mai cewa Lata ne ko Uzza, zai ce Allah ne halicce shi. Kuma in ya tashi ma rantsuwa da wasu abubuwa da yawa, akwai abin da suke Allah suke kai, hatta bala'i in sun shiga Allah ya ba mu labari aiko fa idza rakibu fil fulki me suke yi? Da'awu Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Amma da ya tsayar da su Allah din sun tsallake shikenan, idza hum yushrikuna, sai ga su suna shirka da Allah, sai su koma suna cewa wane wane wane. Na taba ku labarin wasu kiristoci ko? Na taba ba ku, amma dai ila a wani darasin ne ba wannan ba. Wasu kiristoci suna tafi a cikin teku, sai ruwa, igiyar ruwa ta zo tana tangal-tangal da su. Sai aka a lokacin nan ana ta waƙe-waƙe, Jesus waye waye waye, sai aka daina, sai aka koma oh God, oh God, oh God, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ba a roƙon Jesus a lokacin nan, ana ta roƙon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tsayar da su. Suna sauka bakin gaɓar ruwa ana mammatse riga, oh thank you Jesus. Kaga shirka ta dawo. Amma lokacin da bala'in ake tsakiyarsa ba a roƙi Jesus ba, sai aka roƙi Allah. To wannan haka ɗabi'ar duk masu shirka suke, ba suna yi a lokacin da bala'i ya bala'i kowa mantawa yake. Ko dama wannan ke nuna mana dama akwai ganganci a cikin bauta wanda bai halitta ba. Allah ne zai sa mutum koma fitirar sai ce kai wannan fa da nake bautawa ba shi ne ya halicce ni ba, don haka in koma gun wanda ya halicce ni. Sai a ce ya Allah ka tsere da ni, in ka tsere da ni ni ko na alƙawarin kaza da kaza da kaza. Yana koma ya samu natsuwa sai ce a to ai shi kenan.
Ya aka wala shi yasa muke gani wannan kudirar tamu.
Na'am.
To duk in motar ta za ta fara zai ce Shehu. Mun fi su ai sun fi su.
Shi ne abin da Malam Muhammad bin Abdulwahab a cikin Kashfu Shubuhati ya nannaga wannan matsala, in ba ku manta ba, shekara wajen nawa zan ce, 20 da nawa zan ce ne?
Muna la ilaha illallah a masallaci.
Ina nufin karatun da muka yi na Kashfu Shubuhati a nan masallacin wajen shekara 25 ko da wani abu, an daɗe sosai. Lokacin ba ma littafan, mun karanta shi ya kai sau 7, saboda ba wani littafin, mu yi sai mu sake, mu yi mu sake, mu yi mu sake a nan masallaci. Ya kai shekara 27 haka ko 8 ina jin ya kai ko malam. To a lokacin nan ai a cikin wannan littafin ya babbayyana waɗannan abubuwan, cewa abin mamaki shine waɗanda suke shirka a zamanin da can, zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mushrikan da suke bautawa Lata da Uzza, ya ce abin mamaki sun fi mutanen yanzu fahimtar la ilaha illallah. Na yanzu in mutum ya shiga bala'i wai sai kira shehunsa ya zo ya cece shi. Su ko na da can in sun shiga bala'i Allah suke kira, sai an samu zaman lafiya ne sai su bauta wa waɗancan.
Kun gane wannan? Amma ne yanzu mutum ya ce ya shehuwa ne, ya kaza, ya kaza, wannan menene? Shirka ce babba. To kaga wannan shine abin da yake nufi cewa waɗancan na baya kamar sun fi fahimtar ma la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. To mu je. Ina ne muke? Lokaci ya zo kuma. Waɗannan ayoyin yake ba da misali ko na cewa yawwa gashi. Yana cewa wa qaulil khalili alaihi salam, da faɗin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa salam liqaumihi, da yake cewa mutanansa, afara'aytum ma kuntum ta'budun, kai ba kwa ganin abin da ku kasance kuna bautawa ne, antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da iyayenku tsofin nan da daddu, fa innahum, to su waɗannan abin da kuke bautawa din, aduwwul li, maƙiyana ne, illa rabbal alamin, sai ubangijin duniya baki ɗaya, ubangijin halitta, ubangijin talikai, wannan shi ba abokin gabana ba ne. Wannan istithna'i ne munqati, ko la'anna al-mustathna laysa min jinsi al-mustathna minhu. Mun fahimci abin? Kun san dai wannan ka'idar ta Larabci. Yawwa, illa rabbal alamin. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim. Lalle kuna da abin koyi mai kyau dangane da, shine ma'anan fi, dangane da Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, idh qalu liqaumihim, yayin da suka ce wa mutanensu, kai jama'a, inna bura'a'u minkum, mu ba mu ba ku, mun barranta daga gare ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, mun kuma barranta daga abin da kuke bautawa ɗin nan wanda ba Allah ba, kafarna bikum, mun kafirce muku. Kaga ashe kenan hakika an bautawa wani wanda ba Allah ba. Don haka wannan wa qada rabbuka ba zai ya zama ma'anarta me qaddara rabbuka ba, ba kaddara ake nufi ba, umarni ake nufi. Yawa, suna cewa kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakumul adawatu, kuma hakika ba adawa da gaba ta bayyana kenan tsakaninmu da ku, wal baghda'u, da kuma kiyayya, a abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wahdahu, har sai kun yi imani da Allah shi kaɗai, sannan za ku zama mutanen da za mu soyayya da ku. Illa qaula Ibrahim, sai faɗin Annabi Ibrahim. Wannan shine kawai ba za ku yi koyi da shi ba. Wannan illa ɗin istithna'i ne daga abin nan uswatun hasana, ma'ana kuna da abin koyi wajen kaza, amma inda Annabi Ibrahim ya ce li abihi, lokacin ma yake illa qaula Ibrahim da yake cewa menene, la astaghfiranna laka, faɗin da Annabi Ibrahim ya cewa zai nemi gafara ga babansa, ya ce nan kar ku yi, nan ba abin koyi ba ne. Idan mutum ya mutu a shirka to ba a neman masa gafara. Kun ga Annabi Ibrahim ya nemi a gafarta wa babansa, Allah ya ce a'a, inda ya mutu ba a musulmi ba to ba a neman masa gafara. To nan wurin babu uswatun hasanatun gare ku, amma a na farkon akwai. Kun fahimci wannan abun? To sannan sai yake cewa mene? Ina ne? Wa qala ta'ala, Allah subhanahu ta'ala, ko na tsallake ne? Yawa, illa qaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay. Yawa, cewa zan neman maka gafara ga Ubangiji kuma ni bana mallakar komai gare ka. To sai wannan, sai ce wa qala ta'ala, Allah madauki kuma ya ce qul ya ayyuhal ladhina kafaru, ko a ina yawa, qul ya ayyuhal kafirun. Na'am, Allah madauki yana cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ya ku kafirai, ni fa bana bautawa abin da kuke bautawa, wala antum abiduna ma a'budu, ku kuma ba ku bauta abin da nake bautawa, ma'ana ba za ku bauta abin da nake bautawa ba, wala ana abidun ma abattum, ni ma ba zan bauta abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma abudu, kuma ba za ku bauta abin da nake bautawa ba, lakum dinukum waliya din, addinin ku ku karata ku je ku yi addini na ina nan zan ci gaba da yi. Mun fahimci wannan? To sai ya ce wa hadhihi kalimatu, kai akwai bayanai da suke da alaka da wannan, kuma lokaci ya dole mu tsaya akan wannan. Ina ga mu samu wuri a baya sai mu maimaita waɗannan ayoyin, sai mu tashi daga kansu, daga mu koma daga ayar magana Annabi Ibrahim, qad kanat lakum uswatun hasanatun, ya zama daga ita muka tashi darasin mu na gaba, sai mu sake lalo abin daga nan insha Allah, sai a dora akai, tunda lokacin ya ƙure kat, ba yadda za mu iya dora wani abu. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya yassare mana al'amuran mu, Allah ya ƙara mana fahimta, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare al'amarin musulmi, Allah ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Abubuwa da suke aukuwa marasa daɗi Allah ya dakatar da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsayar mana da waɗannan abubuwa na makirce-makirce da ƙulle-ƙulle da kuma tashin hankali da suke faruwa a wannan ƙasa tamu. Allah ya zaunar da Ƙasashenmu da jihohinmu da garuruwanmu lafiya da mu baki ɗaya. Allah tsare mana addinin mu, Allah ba mu haɗin kai da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
All across ocean and